Koyansa, koyan Alƙur'ani. Kar ka zauna baka koyan Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Iqra'ul Qur'an", ku rinka karanta Alƙur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi, domin zai zo ranar alkiyama zai ceci ma'abotansa daga wuta zuwa aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi ce da azumi da Qur'ani za su yi ceto a filin alkiyama. Ya Allah, dan tsarkin sunayenka, Allah ka ji kanmu, ka sa muna cikin wanda za su cece su. Za su zo, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce azumi zai ce: "Ya Allah, na hana shi ci, na hana shi sha, alhalin yana da wadatan da zai iya ci, zai iya sha, amma saboda tsoronka gashi ba mai ganin shi, amma bai ci ba, bai sha ba. Ya Allah, ka taimake ni, ka bani dama in ƙwace shi a yau, in nuna masa abin da ya yi, ni azumi gata ne gare shi." Manzo Allah sallallahu alaihi ce sai a ce azumi yayi ceto. Har manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa: "Inna fil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan." Ma'anan ar-rayyan shine wanda ya sha ruwa ya koshi ba zai ƙara jin kishi ba. To akwai kofan kosassu wanda in wannan kofan ba masu shiga aljanna ta wannan kofan, manzo Allah sallallahu alaihi ce illa sa'imun, sai masu azumi. Haka Allah zai sa mala'iku su ta shela: "Aina sa'imun? Ina masu yawan azumi, musamman na nafila? Ku zo, yau ga ranan ku, Allah zai karrama ku." Annabi sallallahu alaihi ce ba wanda ya sai shiga aljanna ta wannan ƙofa in baya yawan azumi. Yace kuma suna shiga za a rufe kofan. Allah kai mana gamdakatar mu samu shiga cikin su.